Wani mutum mahari ya shiga masallacin Harami a Makka da sharɓeɓiyar wuƙa a daidai lokacin da limamin Harami Sheikh Balela yake gabatar da huɗuba, inda ya tashi da gudu zai shiga. Sai dai jami'an tsaro sun tare shi, inda aka kama shi aka ɗaure shi. Ba a bayyana sunan maharin ba, amma an bayyana cewa ya tashi shiga ne lokacin da ake shirin yin sallan Juma'a. Babu ƙarin bayani kan lamarin zuwa yanzu. Ga dai gajeren bidiyo yadda lamarin ya auku. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.